رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت الأولى راكية، كافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقراب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau na sake wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wato yana da kyau mutanen mu su shagala wajen yawan istighfari da lahulan nan. Astaghfirullah ya latifu, astaghfirullah ya latifu, astaghfirullah ya latifu, astaghfirullah ya latifu. A yawaita yawan istighfarin nan saboda damuwan da ake ciki za a fita, damuwan da ake ciki za a fita. Na nuna soyayyar manzala wanda ya zahara muke ta fama a ciki, to Allah zai dinga sassautar da fushinsa. Allah zai sassautar da fushinsa, domin lallai lallai in mutum ya tsaya, in aka lura, to duniyar ta yi sauƙi, ta yi sanyi. Kuma saboda yawan bayyana abubuwa ne na mazala, domin komi in an kama annabi a ciki, to abin da a samu nasara. Komi in dai manzala yana ciki, to duk zafin bala'i, in dai mu ce ko da za ka yi 419 da annabi Muhammad ne misali, balle shi ba 419, ko da za ka yi 419 da annabi Muhammadu ne ka sashi a gaba a wajen Allah, to Allah zai karɓe ka. Saboda haka yana da kyau a gwada, domin babu wani abin da za a samu sauƙi a duniya da wannan bala'o'in da yake ciki kamar a kama kafa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Rashin kama kafa da manzo Allah taɓewa ne. Rashin kama kafa da manzo Allah taɓewa ne. Kama kafa da manzo Allah tsira ne. Baya yiwuwa ka zo kofan mai, ka zo wajen a yi hidima a wajen manzo Allah, a yi hidima wajen soyayyar manzo Allah, a zahara cikin soyayyar manzo Allah, ya zamo almar'u ma man ahabba, hubbu kawai aka fara. Almar'u ma man ahabba, hubbu ake nema, soyayyar ba ƙiyayya ba, soyayyar ta shiga ya fi ƙiyayya ta shiga. Ko menene in dai son sa kake yi, to lakal hazu, kana da rabo a ciki. In son annabi, ko yaya ka so annabi, akwai hazi a ciki. Ko yaya ka ƙi annabi, akwai kafirci a ciki. Saboda haka a kiyaye sosai, mutane su tsaya a dinga tafiya ko 2,900 ko 29,000 ko 290,000 ko 2,900,000, haka dai a tafi da shi haka gwargwadon yadda mutum zai iya. Amma kar mutum ya tsaya baya yi, a yi Abu wannan ya zamo an tafi yaminan wa shimalan. Allah ya ba mu albarkacin sayyidina Rasulullah. Na'am, wamma kutiba bihi, daga cikin abin da aka rubuta aidan na wasiƙan Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ila ba'd al-fuqahi zawiyati Zarhun, malaman faqihan da suke zawiyar Zarhun su aka rubuta ma. Amara Allahu bi zikrihi, Allah ya raya su da ambatansa, amin. Wa nassu nassin Shehu Tijani ba'da al-basmalati, bayan yayi bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillahi, da salati da aminci ga manzo Allah, wasana'u ala Allah bima huwa ahlahu, ya yabi Ubangiji da abin da ya cancanta. Qala radiyallahu anhu, Shehu Tijani ya ce, wa badu, bayan haka, nas'alullaha, Allah nake roƙo, jallat azamatuhu, buwayarsa ta girmama, wata ƙaddasat asma'uhu, sunayensa sun tsarkaka, an yi salaka bika halan wa ma'alan, Allah ya shigar da kai halan wa ma'alan, da rayuwanka da komawanka zuwa ga Allah, masalika a auliya ihil muttaqin, Allah ya shiga da kai cikin mashigar nan na wali almuttaqina, ma tsoron Allah. Wani yuqifuka bayna yadayhi, Ubangiji ya tsayar da kai gaba gare shi, mawqifu ahbabihi, matsayin nan na masoyansa al'arifi na masana fi duniya wal akhirati, duniya da lahira, amin. Innahu wali zalika wal qadiru alaihi, Ubangiji shine majibancin haka kuma yana da iko akan yin haka. Summa innaka, cewa kai labta minni, ka nema an azana laka, in yi maka izini fi ziyadatil askari alal wirdi, in ƙara maka wuridi kan wuridi, in ƙara maka waɗansu askarai da kake. Falam, ka sani, anni ajastuka, na yi maka ijaza fi kulli ma aratta, cikin duk abin da ka so, min al-askari, daga zikirai, wal asma, da sunaye, wal ayati, da ayoyi, wal adiyati, da addu'o'i, haisu ma aratta, ta inda kake so, wa kaifa ma aratta. Kaga masa itlaqi kenan. Illa ma kana min auradi shuyukhi, sai dai wanda ya kasance na daga cikin auradi shuyukhi, wuridin shehana, allati hiya lazimatu lidukhul fi durqihim, wanda lazimi ne in kai ka shiga ɗariƙansu. Wannan banda wannan ba za a ce an yi maka ne itlaqi amma mahsusi ba daga cikin wannan ka ci ka ko makaranta na Ƙadiriya ko Shaziliya ko a akwai abun da aka baka izini daban. Fala azinu laka, wannan ban maka izini ba. Walam, ka sani, anna kullama taskarahu, duk abin da kake ambatan shi, min al-askari, na daga zikirai, wasalawati ala nabi sallallahu alaihi wasallama, da salatocin da kake wa manzo Allah, wal adiyatu, da addu'o'i, law tawajjahat bi jami'a, da dukkan su da ka dawo da su, ka dawo ka yi taujihi, ka nemi Allah da shi, mai atu alfi amin, shekara 100,000, kullu yawmin taskaruha, a kowane rana da ka karanta mi'atu alfin maratin, so 100,000, wa jami'u sawabi zalika kullahu, dukkan ladan wayannan, ma balaga sawa maratan wahidatan min salati fati lima ugulika. Kaga magana da shi da rana yake kenan, amma ba ta wannan ma sigan ba. Eh, duk auradin da zaka yi ba zai kai wannan ba. Ɗaya salatul fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fati lima gulika wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdar lazim. Saboda salatul fati aikin hankali baya shiga, an wuce hankali, an wuce hankali. To duk wanda za su gwada salatul fati da hankali to ba yiwa, la madkhala lil aqli fihi.
La madkhala lil aqli fihi. Abin da ake nema imani da taslimi. Imani da taslimi. Shi kuma in aka faɗi abu a ƙadarin manzo Allah, to imani da taslimi shine zai amfanar da kai, ba gwadi ba. In gwadawa ne, wannan mizani ne za ka sa. Mizanin kai kuma baka da mizanin awu, baka da wannan mizanin na awu. Wannan zalika fadlullahi, shi kuma fadlullahi yutihi man yasha'u ne. Wallahu zul fadl azim. Wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka, kaga akan manzo Allah ne. Wa kana fadlullahi alayka azima. To ko duk abin da yake fadlullahi ne, azima ne a fadalan annabi, to kai baka da hankali, ba la madkhala lil aqli fi. Na'am. Fa in kunta turidu nafsaka nafa'a nafsaka lil akhirati, idan kana son ka amfanar da kanka ne a lahira, fashtagil biha, ka shagala da ita, ala qadar juhdika, ka shagala da salatul fati ala qadar juhdika, gwargwadon juhudinka. Fa innaha, domin ita kanzullahi al'azam liman zakara. Ita salatul fati kanzullahi ne, taska ce ta Allah, al'azamu mafi girma, liman zakara, ga wanda yake karanta ta. Wa kullu ma turiduhu min al-azkari, duk abin da kake san sanar da azkari fawqal wuridi, bayan wannan, faziduhu minha za'idan alal wuridi, ka ƙara wannan karanta salatul fati duk lokacin da kake so, ƙara salatul fati. Da kana yin 100,000, ƙara 110,000, ƙara 120,000, ƙara 100,000. Inda za ka tsaya ka riƙe ta ya ishe ka fiha, ba sai ka kamo kana tare-tare ba. Fiha salamatun li kulli sahi, salamatun li kulli sahi. Salatul fati ba a waiwaye a kan limitin. In da ka kalli mutum ne kai da kanka. Shehu Tijjani abin da ya faɗa wa manzala, abin da manzala ya gaya masa, akwai salatin da ake wanda salatin tana daidai da dalail hairati sau 1000 ne. Wurin Shehu Tijjani kenan. Sai Shehu Tijjani ya ce, manzala ya ce masa, ka bar wannan ka koma salatul fati. Ka bar wannan ka koma salatul fati. Do ai ko ba komai, ai an san ko me yake nufi. Yawa duk mutum wanda ya karanta Jawahirul Ma'ani ya san, kuma mutane an shiga ɗimuwa da yawa, waɗansu wasu ba su sani ba ne, wasu kuma suna sane, wasu suna tsoron kar a yi magana. Wannan shi ne, suna tsoron kar a yi magana. To tsoron kar a yi magana, ba irin zagin da ba yi muku ba, babu wani abin da kuma za a faɗa wanda ba a faɗa ba kanku. Ku dai kafirai ne, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, yan izala ku kafirai ne a wajensu, ku mushrikai ne, ku yan bid'a ne. Wannan shine abin da yake ci a duniyan wahabiyanci da izalanci. Ku yan bidi'a ne, ku mushrikai ne, ko ku kafirai ne. To sai me kuma? Me za a faɗa bayan wannan? Kaga shi ishtagil bi zikri maulaka, ka shagala da ambaton Ubangijinka, ka shagala yafi. Amma in kana neman wai sai ka sassauta su don su gane ka, izala ba wani abin da ta sani wanda abin da zan faɗa, duk wani mara kunya a izala shi yake cin garin. Duk malami komin ƙarfinsa in dai bayi da kunya to zai ci izala. In kuma yana da kunya, bai duk karatunsa In ba zai zagi uban wannan, yewa wannan sharri, yewa wannan kage ba, ba inda zai ba inda zai ba shi ma da title ɗin da za a saurare shi. Amma kowa in dai izala ne, in dai izala ne wahabiyanci, to sai a taɓa wannan, a zagi wannan, a duk wani ƙa'ida na Allah kuma za su jingine wa Allah sai sun ga dama. Abinda suke jinginewa, abinda Ubangiji ce fala taqafu ma laysa laka bi ilmun, sai su ce a janye wannan ayar, sai sun gama taratsin da za su yi tukuna, koma me in za su dawo a kansu za su dawo da ayar. Amma in ba a kansu ba, ba aya ba za ta yi amfani ba. Wannan menene? Kuma an rayu da ku, muna tare da ku shekara 40 ana yin wannan abun, amma har yanzu ba mu gane ba. Ya zamo mun zamo dundurusu kenan. Eh, ai kowane irin abu za mu iya fahimtar wani abu a cikin tafiya in Allah ya da. Amma mutum ka dawo ka zauna ka tunkari annabi, ka yi masa hidima. In kai wa annabi hidima, ka yi salati wa manzala, duk abin da za a faɗa a kafircin ai ana nasanta shi ne aladan karatun salatin annabi ko kafircin a nan ne. Wannan nemal kufuru, nemal kufuru, nemal kufuru, tunda abin da suke nasabtawa ai ba kafircin ba ne, amma haka suke faɗa. Allah ya kiyaye. Man dallaka ala Allah faqad nasahaka, wa man dallaka ala duniya faqad at'abaka. Inji mai hikima abai. Man dallaka ala Allah, duk wanda ya nuna maka Allah, faqad nasahaka, ya maka nasiha. Addinu an-nasihatu. Wa man dallaka ala duniya, duk wanda ya nuna maka duniya, faqad at'abaka, ya wahalar da kai ne. Saboda duniya daru man la dara lahu ne. Allah ke yi. Wa ma zakarta min su'ubatil inqiyadi nafsika alayka li amrillahi. Amma abin da ka ambata na daga wahalan jayuwan kanka zuwa ga al'amarin Allah, ga Allah, li amrillahi, wa dawamaha ala tahabbudin, da dawuma akan rushewa fi ma la yarda, akan abin da Allah bai yarda ba, fatilka adatun jariyatun. Wannan abu ne wanda kullum kana aiki ne da nafsu. Yau kana nan, gobe ka kauce, haka ba cika zama ba illa man aqamahu Allahu bi fadlihi, sai wanda Allah ya tsayar. Ka tsaya aiki da ka daɗe kana yi shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, kana tafiya kai, wannan sai wanda Allah ya tsayar. Sai wanda Allah ya tsayar. Amma yawanci za ka ga a tafi ne a dawo, wani ma sai kamanci tukuna dawo da kai. Fatilka adatun jariyatun, wannan al'ada ce wanda take gudana a kama Allah fil wujudi li kulli man uhmila man ahmala nafsu wa taraka jariyatun fi hawa. Al'ada ce wanda take gudana, Allah yake tsaye da ita cikin samuwa. Li kulli man ahmala nafsuhu, ga duk wanda ya jefar da kansa, wa taraka, ya bata jariyatun fi hawa, ya bata tana igiyar ruwa. Dama nema ake ka dawo da kan duk lokacin da aka fizge ka, ka dawo. In an fizge ka, ka dawo, haka ake so. Wa ma bari'u nafsi inna nafsa lamarat bisu'i illa man amara. Ko ma bari'u nafsi inna nafsa lamarat bisu'i illa ma rahima rabbi. Sai wanda Allah ya masa rahama. Allahumma ja'alna minar rahimina. Allah ya salu alayhi sabilan, baya sauƙi kai yaki da zuciya fi qiyami amrillahi.
Duk lokacin da aka tsaya don bin al'amarin Allah, to baya sauƙi, ba sauƙi ba ne wai bugu ɗaya kawo ka ce ka kawo da ita, a ko kuwa ake sosai sosai. Bal la yara min nafsi illa al-khabas, ba abin da mutum zai gani cikin kansa illa al-khabasu, sai abu munana, wal ma'asi, da sabon Allah, wal huruji an amrillahi. Shi mutum ya fi yarda da ya saba wa Allah kan bin Allah aksari aksari, saboda duk abubuwan sabon Allah nan ya fi sauƙi. Duk abubuwa na sabon Allah ya fi sauƙi, babu ba shi da wahala. Yanzu ka yi ƙunduma mutum ashar, sai ka ji zuciyarka ta yi natsu. Yanzu nan ka yi wa mutum ƙage, sai ga abin ya yi daidai yanzu nan. Amma tsaya ka yi istighfari, sai zama tashin hankali. Amma yi hiran duniya, sai ga wannan shine ma a gaba. Ka yi hiran duniya, ka yi hiran siyasa, ka yi hiran yan bol, ka yi hiran duk wannan maqbul, yuqabbalu, ana karɓa haliyan. Amma in aikin Allah ne, sai ka jajirce, yi istighfari, ka zauna ka yi istighfari 100, wani ba zai iya ba, su suka fiyawa kuma. Ka yi salati wa manzo Allah 100, wani ba zai iya ba. Amma ka yi hira na duniya 1000, wannan asalu min shirin mafi kusi. Allah ya yi. Wa man arada taqwim iwijaji nafsi, duk wanda yake son ya daidaita tsayuwan kansa, falashtagil bi qam'i nafsi, ka gani, to ya shagala in zuciyarsa ta kauce, ya dake ta an mutabata, kare bi son zuciya. Eh, kaga aikuwa tashin hankali ne. Misali kawai a ce ga guri kuna zaune, mata suna wucewa, za ka zabi mata da kake so, za ka zabi motar da kake so, za ka ga kaza, za ka ga adon wannan ta yi kama da na wannan. To wannan ai duk ka'idan da ake bayarwa, ka daki kanka. Walaysa fi nazarati ula min ghairi ta'amudin harajun. In ka kalle mace ka ɗauke kanka, za ka ga zuciya tana ce kalle ta, sake kallonta, sake kallonta. To wannan gurin da za ka yi amfani da guduma kenan, ka daki nafsu da hawa don kar ta zamo ta yi istimrari da ganin, kar ta yi istimrari da ganin. Amma addawamil uzlata, ka dawama wajen uzla, shine kaucewa ga barin al'umma. Kar ka dinga shiga wajen mutane saboda wannan abin da aka hana kan zakai, shine uzla anil khalqi. Wasumtu kuma kai kawai, kar ka yi wata magana, domin yawan magana qallama salimal miksaru min alhafawati aw yursar. Da wuya mutumin da zai yawaita magana bai zama makareci ba, yana da wahala. In dai mutum zai yawaita magana, to za ka same shi makareci ne. Wata ƙalilul akali, ka karanta cin abinci, domin rashin cin abinci da yawa shine yake raya ruhi, shi yake raya ruhi, ruhi ya fita ya ka zamo mutum. Ya walikisar min zikrillahi, ka yawata ambatan Allah bi tadriji, shi ma ka yi ka huta, shine tadriji. Eh, ka yi ka huta, ba cin kwan makauniya ba. In ka fara zikirin Allah, ka fara zikirin Allah, ka samu lokaci na hutu, ka samu lokaci na to sai ya shiga jikinka. In aikin yayi ƙasa, sai ka sake ɗauka kuma ka ci gaba da shi. Wal hudurul qalbi ma zikiri, sannan lokacin da za ka yi zikirin ya zamo akwai huduri na kalbi, zuciyarka ta zamo ka annaka tara hu baina salati wa zikirullahi. In salati kake manzo Allah, kai kaman kana ganin manzo Allah. In zikiri kake, kai kaman ga kana a gaban Rabbul Izzati. Wa hasaril qalbi an hudun, Ka tsare zuciyarka ka ta dinga kutsawa an jamilin muradati, tana neman ta ci kwai, tana neman ta ci nama, tana son ta sha ruwa, tana to ka tsare ta. In za ta fita wajen yawo ka tsare ta. Wata maniha wajen da dukkan tamanninta ta kowane fuska, wa hasarul qalbi da kuma tsare zuciya an jami muradatin dukkan muradi wal ikhtiyaratin da zaɓi wata duka tsare ta. Wazim qalbaka, wazimil qalbi, ka tare zuciyanka an jazayin min amrillahi, ya zamo al'amarin Ubangiji kake kallo kake lura da shi. Fa bidawa mai hazil umuri, wanda ya dawoma akan wayannan abubuwan da shehi ya ba da tsarin sa, wanda ya dawoma ta tazakka nafsu, zuciya da ta samu tsarkaka. Kaga zuciyar ta samu tsarkaka kenan, za ta samu tsarkaka da wannan. Wata karji min habsiha, za ta fita daga habusu ila matabaqati amrillahi, abin da Allah yake nufi shi za a yi da nafsin. Wai la in ko ba haka ba fala, ba ka bi hanyar da za ka samu ba. Wannan shine dokton zuciya, wannan shi ake kira sufanci, wannan shi ake kira taskiyatun nafs, wannan shi ake kira tasawuf. Wannan abin da Shehu ya faɗa a cikin wannan shi ake kira tasawuf. Wanne ne a ciki wanda Allah baya so? Ubangiji ya rantse wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama dahaha wa nafsin wama sawaha falaha fujura wa taqa qad ablaha man. To wannan shine jawab da kasmi, sai da aka kai rantsuwa 10 Ubangiji yake saboda nafsu kawai, saboda nafsu. Kaga mutum zai karanta alkur'ani, ya karanta washams tun yana yaro, ya zo yana fassaran washams tun yana yaro, amma bai gane me ake nufi da ita ba. Sai ka koma ɓangaren da ake nufi da sufanci, ka shiga cikin abin da ake nufi, ka gane ashe qad ablaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kaga ablaha man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa ablaha, man dassaha khaba. To me mutum kuma nafsin kenan ita kadai ce. La qusim bi hadha baladi an-nafsu wal lawamu kenan. Wa ma man khafa maqama rabbi wa nahan an-nafsu an hawaha. Ya ito an-nafsu, ka gani, mudma'inna ita ka yaba, tunda ta zama ya ayyutan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki, ta samu taskiya kenan. Radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dakhuli jannati. Kaga wannan radiyan ne an hukumin lahi. Amma in kana habasun dassun, ai ba za ta kai wannan ba. Sai a ce fil ardil musaffala, tana ƙasa. Allah ya kiyaye. Sunnatullahi, wannan shine sunnan Allah allati qad khalat min qablu, wannan na farko man shi suka bi. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, babu juyi.
Abin da aka rubuta constitution ne wanda dole sai ka bi process ne ka samu abin da kake. Allah baya canzawa. Duk annabawa sun tsarkaka, duk wanda ake neman kuma su zamo daga cikin sahabai ko mabiya, su ma abin da ake nema kenan, domin an sa musu nafsin a cikin kansu. So ana son su yi aiki haka. Duk wanda ya yi wannan aikin ya samu abin so, wanda bai yi wannan aikin ba Allah ya kiyaye. Na'am. Wa Shehu, to shehi fi hazil umuru, a wannan lamari me aikin shehi a cikin abin da Allah yake so? Dalun wa mu'inun, mai nuna hanya ne kawai, ka bi nan, ka bi nan, barin taimake ka, a saita ka, a gyara ka. Shikenan aikin shehi kenan. Aikin da Allah ya turo al'umma, to aikin da shehi zai sa mutum ba aikinsa ba ne, aikin Allah ne, manufan Allah ne. Amma da yawa su sun tafi akan shehin shi ne, ba haka ba ne. A mun inu wa dalun, mai taimako ne, mai kuma mai nuna, mai taimako ne da nuna hanya. La khaliqun wala fa'ilun, ba shehin ba shi ya halicci aikin ba, shehin kuma ba shi ne mai aikin ba. Is al-khalqu wal fi'lu lillahi, halittan da aikin duk na Allah ne, duk na Allah ne. Shi na mawa dalun, shi mai shiryarwa ne. Wa dilalatu li shuyukhi, shehin shi zai maka dilala. Wassalam, amince tabbata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, tsira da amince Allah su tabbata ga annabi Muhammadu wa alihi wa sahbihi wa sallaman taslima. An hada wa katab la Abdul faqir ila Allah, ba wannan mabukaci zuwa ga Allah, Ahmadu bin Muhammad At-Tijani, Ahmad dan Muhammad, amalahu la bi fadli, Allah kai masa mu'amala da irin fadalan nan naka, mu ma kai mana. Ne hadi radiyallahu anhu harfan bi harfi, haka shote ne rubutu harfan bi harfi. Da Allah, me za a faɗa, wani abu za ka faɗa a cikin wannan wasiƙan da na faƙihan zawiya na Zarhun? Me mutum zai iya faɗa wanda ya fita daga cikin wannan? Shine dunkulen ga irin saƙon da Shehu Tijjani yake bayarwa, ga irin saƙon, ga yadda abin yake. Allah ya kiyaye mu, Allah ka fahimtar da mu. Sai dai abin da ni kullum na riga na fahimta, ba zato ba, aikin kuɗi, aikin kuɗi ne. In mutum yana aikin kuɗinsa, ko me zai gane sai wanda Allah ya kuɓutar. Saboda shi wasa da Allah, wasa da manzo Allah akan abin da ake gani, duk yawanci yana faruwa ne daga ganin abin ba komai ba ne, ta haunu ne, ganin abin ba komai ba ne. Ana cewa ana taimakonka, za a ƙarfafe ka, za a ƙarfafe ka, ana baka kuɗi. Tunda ai malamanmu sun yi magana, mutum ne idan aka zo aka ce ana biyansa kuɗin sallah, limanci, ko aka ɗauke ka a gidan irin wanda ake ɗauka a Abuja da sauransu, tun ana baka kuɗin wata, ana ƙara kyautata maka. To ƙalla mutumin da za ka zo da haramu ya nuna maka haramun ne. Ƙalla ka zo da haramun ya nuna maka haramun ne. Misali, zai iya handama da babakere ya kwanta akan waɗansu kuɗi. In aka zo wajenka A matsayin malamin gidan. Zai yi addu'a Allah ya rufa ma asiri ne. Ba a je ka kawai ka ba su kuɗinsu ba, za a kore ka a kan kujeran. To yin wannan mai tafiya da wannan shine zai iya tsayawa yana da yanci ya gaya maka gaskiya ko ya ƙi gaya maka gaskiya. Wanda zai iya gaya maka gaskiya sai dai in dama ba shi da ta'alluki da kai. Shi yasa wasu malamai suka ce mutum ya yi sallah a biya shi bai kyau ba, a dinga biyansa. Ko wanda suke makalewa a irin wayannan gidajen, babu wanda zai zo ka zo wata rana zai ce zo mu tafi umara, zo mu tafi waje kaza, ana buɗa maka, ana buɗa maka, sai aka zo aka ce to shikenan an kawo wasu auditors za su bincike a kanka. To shi da kansa ya rarraba wa malamai kuɗi don kar a bincike ka a barka sai ka je lahira. A lahira ya za maka, amma shi kuma zai taimaka a don biyan buƙatarka, a yi maka abun a kare ka a duniya, amma lahira ka je ka haɗu da Allah. Ya zama wani irin aboki kenan, wanda zai taimake ka ko wanda zai jefa ka cikin bala'i. Saboda haka dukkanku da kai da shi din za ku shiga cikin damuwa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wa ma kutiba bihi, yana daga cikin abin da aka rubuta radiyallahu li babu ru'asa daula, ga shugabannin daula, badal basmalati, bayan yayi bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, tsira da amince Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba da hamdulillahi, bayan yayi godiya wa Allah jalla jalaluhu, wa kibriyahu, ya buwaya wajen kibriyahu, wa ta'ala izu, ya ɗaukaka wajen buwaya, wata ƙaddasa majaduhu, ya tsarkaka wajen ɗaukaka, wa karamihi, da karamcinsa. Yasulli kitabu, wannan wasiƙa ta sadu ilal allamatun nabihi, ga masanin nan annabiyi a darakatul faqihi samdai alwaji, wato wannan annabi addaraka wa mai riskan fahimta, faqihu sayyid da ilwajihi, hulu shama'ili, mai daɗin ɗabi'a, karimul khalaqi, mai girman ɗabi'a, wal fada'ili, da fadala, shine fulani bin fulani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wanda ya rubuta zuwa gare ku shine al-abdul faqir ilallahi, ba wannan mabukaci zuwa ga Allah, Ahmad bin Muhammad Tijani Al-Hasani, shine Ahmad dan Muhammad Tijani Al-Hasani. Wa badu, bayan wannan, nas'alullah, na roƙon Allah, jallat azamatu, buwayarsa ta girmama, wata qaddasat asma'uhu, sunayensa sun tsarkaka, wasifatu, da sifofinsa, an yaj'alaka fi dunya wal akhirati, Allah ya sanya ka duniya da lahira min ahyaril ummati, daga cikin zababbun al'umman manzo Allah. Wa an yaj'alaka, Allah ya sanya ka mimma yanzuru fihim, wanda Allah zai dinga kallon su bi ainil inayati, irin kallo na inaya, listikhlasi, da tsarkaka, wal muhabbatul kamilati minhu, da soyayya cikakkiya da gare shi, wal hulusul ihtisasi, da shiga na ihtisasi, hatta takunu zunubaka, har zunubanka su kasance kulla kala shay'in, ya zamo kaman ba komai, babu wani zunubi, Allah ya shafe maka. Wata takunu hasanatika, har kyawawan ayyukanka su kasance maqbulatun, karɓaɓɓe ne, ala ayyati halin kunta, a kowane hali ka zo wa Allah. Wa iyaka, Na tsoratar da kai an tastabida haza, ka nisanci wannan, ya zama ka so haka. Fa inna lillahi subhanahu wataala da'iratun min fadli, ka sani Ubangiji yana da wata da'ira daga fadalansa, ja'alaha, wanda Ubangiji ya aje ta, makanuzatun, an taskance ta, min wara'il mahdudud dawairi, an daga bayan wurin da aka zana na da'irori, alati dawa'irul amri wan nahyi, wanda tana cikin bayan da'irar amru wan nahyi wal jazai khairan wa sharran, sakamako ko na alhairi ko na shari, duk an cire. Zaka ga mutum yayi aiki amma kuma ga baki ɗaya ba sunansa gurin, min fadlillahi. Eh, ga mutum ya aiki na sabo, sai a ce yau badallahu sai ya ce masana wa kana ƙauyen naziza. Kai ka san cewa a zahiri aikin na zunubi ne, Allah kuma ya ce a ya koma lada, ya fita daga da'irar amru wan nahyu ne, kuma min fadlillahi ne, daga cikin fadalan Allah ne, shine wara min wara'il mahdudud dawairi wal itibarat, da itibari, wal lawazim wal muqtadiyat, da abin da ke lazimi da abin da aka hukunta. Fa inna hazil maratibu, wayannan martabobi, hiya maratibu umumul haliki, da'iratul amr wan nahi, kaga yana cikin maratibu umumul haliki, duk sauran halitta suna cikin wannan. Wa tilka da'iratul fadilati, amma da'iratul fadila hiya da'iratun, wata da'ira ne itisasu wanda Allah ya keɓance shi, wasafa'ihi da ya zaba. Ka yi abu a ce maka ba alƙalami a kanka, eh, sai a ce duk abin da za ka yi kai ba komai, duk abin da ka yi sunan shi lada. Haka Allah yake wannan subhanahu wataala, neman sha min haliki da abu wanda Allah ya so, ba wai kowa ne yake sanin haka aka yi da shi ba. A wani da yawa sai an je tashin kiyama tukuna mutum ya sani, wani kuma Allah yana sanar da shi. Wa hazi da'iratu, wannan da'ira ja'alaha subhanahu wataala, Allah ya aje ta indahu, a wajensa, faidha fa'idun, wato kwaranyanta ya kwaranyu min baril judi, daga kogin nan na kyauta, wal ƙarami, da karamci, la ya tauqafu faida, kuma yadda ba ta tsayawa gudananta, ala wujudi sababi, ko saboda kaza, wala sharadin, ko saboda sharadi, babu sharadi, babu wani abu. A in ka zo wajen ta kauka shiga, eh, in dai aka kawo ka wajen shikenan kana ciki, an baka kuma abin da aka baka. Allah ka ba mu min da'iratul fadli. Wala zala mani'un, bai gushe ba, mani'un yana hanawa, bal al'amru fiha waqi'un, al'amarin cikinsa ya auku, an itisasi mashi'ati, daga itis kana fiha, yana cikin mashi'a ne, au bil uhudi, ko yana cikin alƙawari, amla, ko ba ciki, am in tahajar sirat mustaqim, ko yana tsakiyan tafiya akan sirat mustaqim, aw saqada, ko ya kauce ya faɗi min ya fada min almasi, daga cikin masu sabon Allah, fi tariqil wahimi, ta hanya ta halaka, la yubali, Allah bai damuwa, fiha, cikin wanda yake liman odiya, ga wanda ya bayar, wala alama za odiya, ko akan me aka ba. Wa man waqa fi hadhihi dairati, duk wanda ya fada cikin wannan daira, min khaliqillahi, daga halittan Allah, kama lallahu sa'adatul akhirati, sa'ada na lahira ta cika gare shi, bila shaubi alamin, babu wani radadi, wala tarwiyin, babu wani ja da baya. Wa ma yuzuka bi, amma abin da zan maka wazi da shi, Fasma ma ya ƙulu rabbuna, ka saurari abin da Ubangiji zai fada, yake fada fi kitabi, cikin littafinsa, wa kafa bi wa'izan, Ubangiji Ƙur'aninsa ya ishe ka wa'azi. Qala subhanahu wataala, Ubangiji yana fada, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda ku yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, rai ta saurara, ma qaddamat ligadin, ta duba ta ga me za ta gabatar kafin gobe. Ila qauli ashabul jannati, mutanen aljanna, hum faizuna, su ne masu rabo. Wa qauli subhanahu wataala, da faɗin Ubangiji, ya yi wallazina amanu, ya ku wanda ku yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi qawlan sadidan mai dacewa, da ku haɗu da fauzan azima, rabo mai girma. Qala subhanahu wataala, Ubangiji ya faɗa, wa laqad wasayna allazina, wato Allah yayi wasiya wa allazina utul kitaba, wanda aka ba su littafi, min qablikum, kafin ku, wa iyyakum, ina tsoratar da ku, an taqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa qala subhanahu wataala, Ubangiji ya ce, wattaqu yawman, ku ji tsoron ranar, turja'una fihi ila Allah, za ku koma wajen Allah. Wa hum la yuzlamun, Allah baya zaluntan kowane abu walau darfata. Wa qala subhanahu wataala, Ubangiji ya ce, ya yi walazina amanu, ya ku wanda ku imani, ku anfusikum, ku kiyaye kanku, wa alaikum, da iyalanku, nara, barin shiga wuta, wuquduha nasu, wanda ana hura ta da mutane. Ila qawli yumarun, har faɗin Ubangiji, abin da aka umarce ku. Za mu tsaya nan kafin mu sake. Ko? Ha, bari mu kai. Walam, ka sani, annaka fi martabatin, kana cikin wata martaba, kad hawat ma la bihi, ya tare abin da ba kowa ya tara ba, min alhairatin, daga alhairi, wal bururi, da bin Allah. Wa jama'ata, ka tara malayin yanta wanda ba a isa ila gayati, abin da ba a isa zuwa gayansa, min balaya shururi, na daga bala'i da sharuri. Wanta waqifun bainahuma, kana tsakanin hayr wal bururi wal balaya wa shururi. Fi hadhihi martabati faraqiballahi fi qalbika, ka dinga ganin Allah cikin zuciyarka. Wanzur ila khaliqillahi, inda ka kalli mutane, ka kalle su bi ainihin shafaqati, da gani irin na tausasawa, wale ba la'ifihim, da rauninsu, wa maskani, da mazauninsu, bi ainihin rafati, da irin ganin ido na rafa, tausayi, wa qada'i hawaijihim, wajen biyan bukatansu. Wa iyaka, na tsoratar da kai, wal istiza, kar ka dinga izgilanci, watawani, da komawa, fi tabligi umurihim, wajen za ka yi musu lamari ka yi musu ganganci. Fi tabligi umurihim, cikin isar da al'amarin su, in ka zo za ka yi ila maulana sultan, in za ka kujeransa tana da wani matsayi ne. Kujeran in misali ya kai level ɗin a iliminsa da tsoron Allahnsa da komai da komai, an ɗauke shi, in an ce in ya yarda da kai shikenan. Saboda haka kaga in ya ce a cutar da kai, za a cutar da kai. In ya ce irin wannan masu kujeran, to shi ne Shehu ne ke gaya masa, in har za a kai a ji tausayin al'umma, ka kalle su da fuska biyu, ka kalli kowa da fuskan da yake kai da abin da yake kai. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala nazaran fil abdi, domin Allah yana da kallo cikin bawansa, inda kulli nazaratin yanzura, a kowane kallo da zai kalla. Fa mar'ahu min zawul uluwi, Idan mutum zai kalli ma'abocin ɗaukaka, wal irtifa'i, da ɗaukaka, nazara fi haliki bayani rafati, in zai kalli mutane zai kalli su ne da ido irin tausayi, wa rahmatin rahama, dan ba su kai ka ƙarfi ba. Wa habbata lahum janahahu, sun kira masa da yadda za su yi daidai da kai. Nazara ilayhim bayani li idafati lillahi. Idan mutum ya yi haka, to ganinsa zai zamo gani ne na Allah na tausasawa. Wa azamuhum lizalika nazaru, ka girmama su da wannan ganin. Wasare, ka yi gaggawa fi qada'i hawaijihim, cikin biyan bukatansu, bima ya qadiru alaihi, da abin da za ka yi kake da iko a kansa. Wa kana minhu zalika lillahi ta'ala, wannan ya kasance zalika lillahi ta'ala. Nazara fi rabbuna, Ubangiji in kai haka zai kalle ka bi ainihin rahmati, da gani irin na rahama, wa ainihin takarimi, da gani irin na girmamawa, ta azimin, da girmamawa. Wa sari alahu, kai gaggawa fi qada'i hawaiji, wajen biya masa bukatarsa. Wakalahu Allah kalatul walidi min abi, za a jibanta maka lamari, ka ɗauki lamarinsa kaman uba ne da ɗa. Fa ya sa'adat man zafara biya zai nazar, mamakin ko ya arzikin wanda ya amfana da wannan gani mai rabi daga ubangijinsa. Wa man kana la'akhar, wanda yake da wanda ya kasance akan wani tafiyan, wani ya billahi, Allah ka kiyaye kar mu irin wancan ganin. Min adam lil mubalati bi ahliqillahi, kar ka zama kafi ƙarfin mutane baka damu kuma da halittan Allah ba. Wata ba'udi, kai nisa an qaba hawaije, kai nisa gaban biyan bukatunsu. Wata na'i da bata an rahamatihim, daga rahama zo shafaqati alaihim, da jin tausayin su. Fa jazaohum, sakamakon su, ma huwa ma'lumun, abin da yake sananne ne, finnari, mutum yana cikin wuta. Ya qulu subhanahu wataala, Ubangiji yana fada fi man tasafa biyazi sifa, wanda ya siffantu da wannan sifa, huzufa gulluhu, a kama shi a riƙe shi, fa gulluhu, a masa daurin tankila, summal jahimu sallu, sana jefa shi cikin wutan jahim. Ila qauli innahu kana la yu'minu billahi azim, domin bai yi imani da Allah maɗaukaki ba, wala yahudu ala da'am miskini, kuma baya kwadantarwa wajen ce da miskini abinci. Wa haza, wannan ya kafi ka, ya ishe ka, in ta'azta, in dai ka wasu. Wa nas'alullah laka tawfiqa, muna nema maka Allah ya datar da kai, wa rushd, da shirya, wal garqi fi baril hadi wa sadad, Allah ya nitsar da kai cikin kogin nan na shirya da dacewa. Fa inna waliyun zalika, Ubangiji shine majibancin haka, wal qadiru alaihi, mai iko kuma akan haka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, tsira da amince Allah su tabbata ga annabi Muhammadu wa alihi da alayansa wa sabi da sahabansa wa sallam taslima da aminci. In ta ma amlahu alaina, shine abin da Shehu Tijjani ya rubuta mana. Wassalam, amince tabbata. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yeah. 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 Okay. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر من دار اللازم. صلاة تملو لا زال ولا أبد الزمان أو مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Wannan.